Littafi ɗaurin ɓoye kashi na 41. Safiya Abdullahi Musa Huguma. To yaya dai, komai yayi normal? Yayi magana yana ware hannayen shi, kai ta gyaɗa masa sai hawaye da suka soma bin fiskarta. Ashe haka uwa take sa daɗi? Ya Khalifa ya girgiza mata kai, no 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 no, babu batun kuka dai. Ashe zaki sanya na fasa barin ki kwana a wajenta da na yi niyyar yi. Idanu ta zaro haɗe da share hawaye, da gaske zaka bar ni in kwana? Giransa ya ɗage mata, yes, kwana dama nake so ki, amma fa ki min alƙawari ba za ki kuka ba, kuma ki min alƙawari za ki tanadar min da wani farin ciki a san da kika dawo. Bata gane me yake cewa ba, sai dai tun da ya ce zai bar ta ta kwana a wajen umminta ya gama mata komai. Hakan kuwa aka yi, ya ɗauki Abba sun wuce nasu masaukin, sun bar uwa da ɗiyarta inda za su kwana babu bacci suna hira. Ban san irin ƙaunar da Basma take miki ba tun daga ranar da kika zo naki kula ki, daga wannan ranar yarinyar nan ta daina walwala har zuwa yau, babu abin da yake sa ta yi walwala har yau. Murmushi Aisha ta yi, ki bar ta, zan yi magana da ita da kaina gobe, zan kira ta. A ranar haka suka kwana kuwa suna magana ba kaɗan ba. A zaune Aisha na bata labarin yadda ta rayu, kuka kawai Ummi take yi ba kaɗan ba, jin yadda ‘yarta ta yi rayuwa ta inda ta za ta ɗora ranta. Ta yi alkawarin yafe wa Inna Yalwa duk lokacin da ta gane kurinta ta nemi afuwa, banda haka da ta mata Allah ya isa, ta nemi Allah ya fitar mata da haƙƙinta. Ranar da masallaci ba su ƙara zuwa ba kenan, haka suka kwana tare da duk wani motsin da Aisha ke yi, Ummi na biye da ita da kallo, ko hijabinta bata bari ta yi ɗauka da kanta ba, yayin da Ummi ke bin Aisha da kallo duk inda ta motsa. Tausayinta ne ke ƙara ratsa ta, ta goge ƙwallar da ya fito mata, ta goge ya fi sau nawa. Ita kanta a karan kanta idan ta tuno da yadda ta bar Aisha tun bata san kanta ba, sai kawai ta ji tana tariyo baya, tana tamkar ta tariyo baya ta goge komai. Me yasa ta bar musu ‘yarta bayan ta san ba su ƙaunarta? Me yasa bata tafi da ‘yarta ba? Duk abin da za su ce su ce, da duk wani shiri nasu bai yi tasiri ba, da ta rayu da ‘yarta ta san gatan uwa. To sai dai an ce kaddara ta riga fata, haka bawa baya iya gujewa kaddaransa. Mai yiwuwa da ta tafi da ita, da a yau bata samu Khalifa ba, da wataƙila bata samu matsayin da take kai a yanzu ba. Washe gari kuwa Khalifa bai dawo ba sai bayan sallan azahar, don Abba ya zo tun safiya ya gansu ya wuce masallaci. Lokacin Aisha na ramuwar bacci, Ummi ta tashe ta ta ce ki yi maza ki je. Haka ta ɗaure fiskan da ta fita haraba wadda inda yake zaune, idanu ta zuba ya zuba mata, wani abu ne ya tsargo masa har ta ƙariso, ji yake kamar ya shure ta, yana kallon ta ya san bacci take. Aka tashe ta, ya narke mata kafin ta yi magana, wato an samu Ummi an manta da ni, ba saƙon sai da safiya, babu saƙon barka da safiya, babu na barka da rana, na gode. Ki ce kawai ba za ki iya kula da ni ba tun da kika samu Ummi, na auro wata kawai. Har cikin ran shi da wasa yake, amma abin mamaki sai ga ƙwalla ya taru a idanuwanta. Abin ma kamar yayi dariya, amma ganin da gaske kuka za ta yi ya daure, don bai taɓa zaton yadda ake ce masu suna Aisha suna da bala'in kishi da gaske ba ne sai a yanzu. Da ƙyar ya shawo kanta ya koma serious ɗin shi, to ki shirya anjima zan zo ki raka ni in yi wata sayayya. Ta langwabar da kai, ya Khalifa, ban gaji da ganin ta ba fa. Rakiya ba na ce za ki yi mini. Ta gyaɗa kai, shikenan. Nan suka taɓa hira ya wuce masallaci saboda addu'a yake so ya je ya yi yau dai akan rayuwarsa da Aisha, harkokin kasuwancin shi, iyaye da ƴan uwan shi. Duk da magariba ya dawo, ya yi kyau sosai a cikin shigar Larabawa ta jallabiya baka har da hirami da ya yi. Ita kanta sai da ta sa a baya marun da baƙin niƙaf bayan ta naɗe kanta da mayafin abaya, kai zaka ce hijabi ne ta sa. Kallonta yake saboda kyan da ta yi masa, idanuwanta sun fito tsakiya ta tsakiyar niƙaf ɗin nan tar kaman an ƙara musu girma da kyau. Tun daga lokacin jikinsa baki ɗaya ya amsa masa amo har zuciya, tuni ruhi da gangar jiki suka fara nazari mazari. Lokacin da ya taho kawai tamkar menene. A haka suka lallaba suka je masallaci suka yi gama, a nan suka yi magariba da isha'i. Ya ce to mu tafi. Katafaren shagon sai da kaya na ado na mata binsa take da kallo lokacin da ya nufi ɓangaren kayan bacci bayan ya gama sayan turaruka masu shegin kyau da tsada. Kallon shi take yi domin ya ce ba ruwanta ya dinga zaɓen kayan bacci kala-kala, sai da ya ɗauki wajen kala 15, dukkansu babu mai ƙaramin kuɗi, sannan ya biya kuɗin suka wuce. Suka sake shiga wani shago, a nan ma ya tsaya.
Gaba wajen gwalagwalai suka je na sayarwa. Kana ganin yadda yake suke gaisawa da shi, suke ba shi girma da kima, ka san babban kwastoman su ne. Haka zalika akwai alamun sani sanayya da sabo sosai tsakanin su. Nan fa kujera ya ja mata ya ce ta zauna. Simple aka kawo mata kala kala na sarƙa da ɗan kunne, zobe da sauran abubuwa. Khalifa ya ce ta taya shi zaɓa. Ta tambaye shi guda nawa yake so, ya ce ko kowanne bibbiyu. Tana zaton Ammi ne ko wani zai saya wa, saboda haka ta zage ta zage ta zaɓa masa masu kyau. Ita kanta sun yi bala'in burge ta. Basu daɗe sosai ba ta ya biya kuɗi suka fita. Daga nan wajen sai da kayan maƙulashe suka tsaya inda ya sayayya, sannan suka shiga mota suka wuce. Ta gaji kan ba kaɗan ba, tana kewar Ummi. Allah Allah take su isa ya ajiye ta ta ganta kafin ta huta. Sai kawai ta ga direba ya ɗauki wani hanya na daban, ya bar hanyar wurin ɗin hotel da suka sauka. Ba hanyar hotel ɗin da su Ummin da suke ciki ba ne. Ina zuwa kuma ya Khalifa? Masauki za mu koma, na yi kewar ki Owesh. Ki yi haƙuri, gobe zan maida ki wajen Ummi, ni kaɗai bana jin daɗi ba. Ba ta son ta ɓata masa rai daidai da rana guda, duk yadda ta so ta ga umminta. Haka kawai ta kaɗa masa kai. Sannan ta tuna ma ya ce mata kwana ɗaya za ta yi, bata san ba za ta dawo ba. Ta sake magana da umminta. Area ne mai matuƙar kyau da kwantar da zukata da hankali. Haka zalika hotel ɗin shi kansa kana gani da yanayinsa da tsarinsa ka san na musamman ne. Bata tabbatar wa kanta haka ba sai da suka je cikin ɗakunan wurin ɗin. Kayansu yana nan a ciki a shirye. Ya mai da ƙofa ya sa makulli ya rufe. Haka kawai jikina ya yi sanyi. Ta ɗaga kai ta dubi Khalifa da ke kallonta da murmushi. Ɗakin ya miki ko kuma mu sauya wani waje? Murmushi kawai ta cikin sanyi ta ce sosai kuwa ya yi. Wayyo Allah! Ya yi magana yana ajiye kayan sayayyar da suka yi, dan bai bar ta ta ɗauki komai ba, kamar yadda bai bari wani ya ɗauka musu ba. Wanka, alwala, wa zai fara, ni ko ke? Ido ta zaro. Ya Khalifa, ni fa a haka zan kwanta, ba zan yi wanka ba. No, dole za ki yi wanka. Kina so ki zamo ƙazama ne? Ya magana yana kallon ta. Haka kawai sai ta ji fargaba saboda kallon da yake mata. Take gani kamar babu wanda ya saba yi mata haka. Ta noƙe kafaɗa. To ka je ka fara tukunna. Hannunsa ya ware. Well, haka yayi. Jallabiyar jikinsa ya soma cirewa. Ta rintse ido kamar yadda ta saba yana kallon ta. A wannan karo dariya ta bashi. Ya kunshe dariyar shi yana kaɗa kai ya shige cikin toilet ɗin nan kamar yadda ya saba. Aƙalla yana ɗaukan minti 30 kan ya fito. Ta yi ta shige banɗaki, ganin sa ɗaure da tawul ɗan guntu, saɓanin yadda ya saba sa doguwa da kuma wata a kansa. Sanda take ƙoƙarin rufe ƙofa ya sa hannu ya tokare ƙofar ya rufo mata baya. Ya Khalifa, dan Allah. Sai ta gaza ƙarisawa ganin ya cin mata ya kai ta bango. Ya rufu mata baki ɗaya. Tsoro da ƙwarjini ne suka cika mata wurin wadda bata taɓa jin irin na yau ba. So yake lallai ta kalle shi amma ta ƙi. Numfashinsu na cakuɗuwa wuri guda wadda yake fidda wani irin sauti. Murya can ƙasa ya ce da ita, wannan saurin da kike yi kika faɗa toilet ɗin na menene? Za ki nuna min abin da kike tsoro yau. Tamkar za ta masa kuka take magiya. Babu komai, kai haƙuri, ni dai babu komai. Murmushi ya sake wadda shi kaɗai ya san ma'anarsa, ya janye baya yana cizon lips ɗinsa. Ya nufo famfo ya sake ɗauro alwala. Ya dube ta, har yanzu tana tsaye inda ya ritsa ta. Ki yi sauri ki fito, minti 10 na baki, in ba haka ba zan shigo na ɗauko ki ko baki gama shiryawa ba. Murmushi ta yi a kunyace. Ya juya ya fice ya mai da ƙofar toilet ɗin ya rufe mata. Sanda ta fito tuni ya hau saman abin sallah sanye da jallabiya faraƙar har ɗaukan ido take. Kansa sanye da hulan nan tashi wanda kafi ya nati baƙa. Ɗakin ya buɗe da wani irin ƙamshi mai daɗi. Wani kyau ta ga ya ƙara yi mata sosai. Don kar ta shagala da kallonsa ne ta kau da kanta. Riga ta gani a ajiye ta bacci da kuma afta mai matuƙar kauri gefenta. Girgiza kai kawai ta yi lokacin da ta ga yadda rigar take, amma da ta tuno da za ta ɗora afta a kai sai ta ɗauka ta koma banɗaki ta shirya a can. Ta mulke jikinta da turaren da ya ajiye mata wadda ƙamshinsa da daɗinsa ya dinga sa mata muguwar kasala. Ya bi ta da kallo lokacin da ta fito daga banɗaki, kawai ya yi mata nuni da gefensa ya ɗan matsa, ita ma ta yi sahu yadda ya dace. Kabbara ya yi da mamakin sallar na menene za su yi, ita ma ta tada. Raka'a biyu suka yi, suka yi sallama. Ya ja doguwar addu'a sosai wadda ke nuni Tare da bayanai da dama wadda ke tattare da roƙon alkhairai. Sannan ya shafa, ya juyo ya zauna ya fuskance ta game da tanƙwashe ƙafa. Janye idanunta ya ta yi daga nashi, tana jin zuciyarta na bugawa. Fargaba da tsoro ne suka ci gaba da shiganta. Sunanta ya kira na ainihi, wadda ya sa ta ɗaga kai ta dube shi a nitse. Ya mata tambayoyi game da abin da ya shafi addininta, abin da ya shafi sallah, tsarki, wanka. Kada kai kawai yake yi cike da gamsuwa da bayananta. Za ka rantse da Allah wata malama ce take yi wa ɗalibanta bayani. Sai da ta kammala ya ɗora hannunsa a kanta ya yi addu'ar da Annabi ya umarce mu ga duk wadda Allah ya hore ma wani sabon abu a rayuwa, ko mata ko abin hawa. Sai da ya gama addu'ar tana sauraron shi. Ya sa hannun shi ya jawo ledar da ke gefensa wadda ya siyo kayan ciye-ciye da suke ciki, ya fito da komai ya ajiye gabansu. Ita dai nata ido jiki a salube don ta shinshino wani abu. Da kanshi ya dinga yago kamar yana ciyar da ita, duk da dai ta so ta tirje da farko. Ya yi kicin kicin da fiska ya nuna mata fushinsa. Cikin hikima ya dinga janta da hira wadda ya sa ta ta sake, sai gashi tana dariya. Bayan sun gama ne ta gyara wajen kanta kammala ya haye gado. Malama, ki cire hijabin nan ko har ma da shi afta ɗin haka, ban faga kwalliyar ba. Ta ɗan dibirbirce saboda tuno da yanayin da rigar yake ciki. Ƙirar shi ya ɗage mata. Yes, ya ɗage gira tare da cewa, ko so kike na yi asaran kuɗi na ne? Ya yi magana haɗi da zuba mata ido. A haka ta dinga cire kayan, kunya na sauko mata. Sai da ya rage kawai saura rigar baccin kawai. Zuwa lokacin numfashinsa ya soma masa nauyi. Tunda Allah ya halicce shi bai taɓa ganin sura haka ba. Ashe Aisha ta zarta duk yadda yake tunani. Hannunsa ya miƙa mata yana daga zaune akan gadon, bayan shi a jingine a fuskar gadon ɗin, ƙafafuwa kawai ya miƙe. Zo nan mu ga wani abu ya maƙale miki a gashin ki, me haka kamar ƙadangare? Baki ɗaya basiranta ya tafi. Dama a tsorace take, kawai ta kwasa da gudu ta yi wajen shi babu shiri. Bata san cewa wayo ya mata ba sai da ta ji ta shigo hannu. Saƙonnin da ya fara aika mata masu wuyar bijirewa ne, masu kuma nauyi ne a ƙwaƙwalwa, masu rikitar da lissafi ne. Sai da ya gama warware duk wani lissafin da yake cikin kanta sannan ya raɗa mata. Darenmu na farko zai zamo cikin wannan gari mai cike da albarka, kamar yadda na jima ina burin haka a rayuwata. A lokacin da Allah ya bani matar aure, saboda kwaɗayin albarkan da ke cikin wannan garin mai albarka, kin bani dama na cika wannan burin nawa, Uwais. Ta gyaɗa masa kai haɗi da rufe idanunta, tana son ta yaƙi tsoro da fargaban da suke taso mata. Na gode, na gode, ya dinga maimaita mata yana cusa kanshi tsakanin wuyanta da sumar kanta, wanda ya sauko ta yi musu wani irin rumfa dukansu biyu a cikin sassanyar murya, cikin wani irin yanayi. A cikin wannan rana, a cikin wannan sassanyar dare, Khalifa da Aisha suka zamo abu guda, abu guda. Yayin da Khalifa ya samu Aisha fiye da yadda yake zato ko tsammani, duk da cewa shi ɗin farin shiga ne, ya bi ta yadda ya kamata. Hakan ɗin kuma bai hana ta jin jiki da wahala ba, tunda ita ɗin ma dama baƙuwa ce a wannan fanni. Sai dai yanayin da ya tafiyar da ita da yadda ya ririta ta ne ya taƙaita mata wahalan ƙwarai, wanda da bata san yaya abin zai kasance mata ba. A haka baki ɗayansu, duk da haka bai hana su tashi su yi wanka su yi sallah ba, suka yi jam'i. Ya waiwayo ya kalle ta lokacin da ta yi ƙasa da ke kanta cikin tausayawa da wani irin tarin ƙauna. Sai dai ta ƙi yadda su haɗa ido saboda kunyar mara misali da take ji. Ya yi murmushi a sirrance, ya san kunyar me take. Khalifa, zan mutu, ashe dama baka so na? Ya yi magana a hankali, sarai ta ji shi kuma ta san ita yake tsokana. Sai ta yi banza da shi. To sai dai bakinta da ta ɗan zumburo. Ina son ki mana, my Uwaish, my Uwaisha. Allah sai yanzu ma nake ƙara jin sabon shauƙi a game da ke, my Uwaisha. Zan iya mutuwa saboda ke. Salon maganar da ya cike da tsokana da shagwaɓa ne ya sa ta sakin dariyan dole. Ya taya ta dariya kafin daga bisani ya yi nasarar sa ta a jikin shi inda yake shafo gashin kanta. Addu'a ya jero mata da godiya da fatan kairi, tana amsawa daga ƙasan ƙirjinta. A haka bacci ya yi gaba da ita, inda ya shimfiɗe ta yi waje gyara mata wajen kwanciya. Idanun shi na kanta, ya jima a haka yana kallon ta kafin ya miƙe da shawagi kaɗan kaɗan a cikin ɗaki kamar mai gadinta. Zuciyarsa fes tas ƙal. Wani farin ciki na musamman ne ke ratsa shi. Ashe dai da can baya ba rayuwa yake ba, gashi nan ne dai kawai kamar SP na jin yunwa. Ya gode wa Allah da a tsawon shekarun nan ya tsare shi ba tare da ya kai shi ga Aishan shi ba. Duk irin gwagwarmayar rayuwa da ta sha ba tare da ta fuskanci wannan matsalar ba, kuma ba tare da wani ya shiga gonarsa ba. Bai tashe ta ba sai da lokacin sallan azahar yayi. Tana zaune inda ta yi sallah, yana aikin kallon ta ya ce, "Ko za ki shirya na kai ki wajen Ummi?" Ta girgiza kai alamun a'a, don tana gani kamar idan ta je Ummi za ta gane abin da ya faru. Da la'asar ta sake wanka da ruwa mai zafi domin jin daɗin jikinta. Ta ji daɗin kuwa, inda ta samu ta mishi kwalliya, ta ɗaura ɗan kwalinta, ta ji hannun shi a wuyanta. Sarƙar gold ɗin da suka siyo ne yake saka mata, wadda ta fi kowace kyau da tsada daga ciki. Bata ce komai ba, tana nan a tsaye tana kallon shi. Ya sa mata da ɗan kunnen, ya kama hannunta ya zura mata aurewarayen baya ta ɗan ja. Wayyo Allah! Ya ja baya yana kallonta. "Kamar yadda na zata, kin haska su sosai." Ido ta zaro tana ɗaga gira alamun neman ƙarin bayani. "Kin haska su domin kin fi su haske, Aisha. Ba su da wannan kyan da za su haska ki, sai dai ki haska su." Hakan ne ya sa ta dariya. Idan yana yabonta wani lokaci yakan sa ta dole ta ji kanta na kumbura. Tana ji duk duniya babu macen da ta yi sa'ar miji kamar ita. "Wannan shine ƙaramin tukuicin da zan baki na farin cikin da kika sa ni daren jiya." Ya raɗa mata magana a kunne, wadda kunya ya sa ta ta sa tafin hannu ta rufe fuskanta kamar yadda ya hana ta yi masa godiya. "Wannan karo ki adana godiyarki sai haɗuwar mu ta biyu." Murmushi kawai ta yi. Khalifa na sa ta jin kunya, shi kuma babu ruwan shi. A haka suka yi zaman su, yana jinyar abarsa yana lelenta. Sai da suka kwana 2 tur kafin su fice. Zuwa yanzu ta samu sauƙi don ba ta jin komai, don ya ba ta tazara, bai ƙara neman komai a gare ta ba. Ranar tare da umminta suka wuni masallaci, suna sa ran sati za su bar Saudiya. A cikin wannan satin kuwa Khalifa ya ɗauke ta suka tafi sayayya, har ta gaji da sayayya, yana ta sayayya kawai kaya kamar na banza. Ba ta san cewa ba Najeriya za su wuce ba, sai ana gobe za su tafi. Ya shaida mata za su je su ga Rukayya ne. Langwaɓe masa ta yi tana kallon sa. "Na yi missing ɗin Ammi fa, ya Khalifa." "Ni ma ai haka, ina so mu je mata da babbar tsaraba ne." Bata gane me yake nufi ba, sai ta ce, "Akwai tsaraban da na saya mata, kuma abin da ta fi so na saya mata, za ta ji daɗin hakan." Bakin sa ya taɓe yana kaɗa kai. "Duk tsarabar da zaki kai mata bai kai wannan ba, so nake ki samo mata zika." Ai bai ƙarisa ba ta sa ihu tana rufe fuskarta, yayin da ya bi ta yana danne ta yana ƙoƙarin sai ta buɗe fuska, wadda ya ƙarisa yana son ya ƙarisa gaya mata abin da zai gaya mata, amma ita kuwa ta ƙi. Ya yi nasara dai, dole ta rintsa idonta tana sauraren shi a haka. Karin farko da suka soma haɗuwa da Rukayya, ta yi haɗuwarta da Rukayya, Aisha ta kwanta mata a rai matuƙa, kamar yadda ita ma Anti Rukayyan ta kwanta mata. Ta rasa inda za ta saka Aisha, ta lura akwai sabo da ƙaunar juna tsakaninta da Khalifa. Yaranta kamar Aisha za ta ƙwace haka take ji. Yaran nan sun mata kyau kuma ta kula da tarbiyyarsu. Tun Anti Rukayya yana mata hira kan dabarun zama da miji, tana jin kunya, har daga ƙarshe ta haƙura ta samu tana riƙe sirrika masu tarin yawa a wajenta. Daga nan kuwa ta ɗauko babi babi, ɗauko mata wannan tsaftan, ɗauko mata wancan, ɗauki wannan na sha, na lasa, na waye, duk haɗin Larabawa ne. Sai da ta tsema Aisha da kyau da dabara, domin ta lura da take-taken Khalifa, wadda ta fuskanci Aisha bata san me yake nufi ba. Ana sallar magariba ta sa Aisha ta je ta yi wanka, ta shirya a cikin kaya mai kyau da wankan ruwan turaruka. Rigar bacci mai kyau ta sa, tana da ɗan kauri da turaruka kala-kala. Bayan ta gama ne ta samu gefen gadon Anti Rukayya. Aisha na sauyawa ƙaramin yaron Anti Rukayya famfas. Khalifa ya shigo ɗaki, wadda yake da safaya ne na baƙi mata da ke cikin gidan. Duban shi Anti Rukayya ta yi lokacin da yake tokare da bangon ƙofar, ƙafarsa na nan inda yana tsaye a kanta, hannunsa a harɗe a ƙirji, yana ya shagala da kallonta, wadda anti ta gyara mata kanta yayi kyau. Ya ne Alhaji Halifa? Sai da ya sauke ajiyar zuciya wadda a ɓoye ya mai da kan shigunta. "Zuwa ne ki bani matata, tunda dai na fuskanci so ake kawai a ƙure ni, ana zaton ba zan iya magana ba." Dariya ta tuntsire da ita. "Allah ya baka haƙuri Aisha, tashi ki bi mijinki tunda dai bai tun bai ɗauke ki da kanshi ba." Sauke kafar shi yayi tare da naɗe hannu rigar shi. "Kamar kin san abin da na yi niyya kenan." Kafin su ce wani abu suka ga ya sunkuce ta baki ɗaya yana faɗin ya ɗauke ta tak. "Allah ya bamu alkhairi, sai da safe anti." Kunya ne ya hana Aisha magana ga baki ɗaya, ta kasa wani abu. Sauƙin abun ɗaya dai, yaran anti na ɗakin su suna assignment.
Tun daga hanya ƙamshinta yake ta ratsa shi. Suna zuwa ɗaki ya ƙarisa birkice mata. A ranar ya more angwancinsa ba kaɗan kaɗan ba, fiye da tunaninta. Ta yi dauriya, ta yi dauriyan, amma ya gagara. Daga ƙarshe dai sai da ta ɗan yi raki, duk da dai akwai sauƙi kan karon farko. Shi dai ji yayi kamar ma a ranan yake ango. Washe gari ƙememe ya hana ta fita, sai da ya ƙara cin amarcinsa. Kunya ne yasa ta kasa fitan ma baki ɗaya. Yar halak. Anti Rukayya sai aiko musu breakfast sai da shi babban ɗanta ya kawo musu. Lokacin da ya zo da yammaci suka fito zai zaga gari da ita. Anti Rukayya za su zaga gari, foskewa ta yi kamar ba a yi komai ba, wadda hakan ya sa Aisha ita ma ta ɗan sake ta yi wasai. Kwanan su 7 a Dubai suna cin amarci sosai. Ranar da suka dawo daga wani mall, tun da ta fito daga wannan ko daga wanka, kiran wayar Hanan ta yi, sai da ta tsame ruwan tsane ruwan kanta ta amsa. Ta gaya mata an dawo daga yajin aiki, sun ɗan taɓa hira kan su yi sallama. Ta ajiye waya tana duban Khalifa da ke ninke kayan da suka cire shi da ita. Haka yake, ba shi da ƙiwuyar aiki, wani lokaci mamaki yake bata. Bai da girman kai ko kaɗan, baya jin ƙiwuyan yi wa iyalan shi aiki ko wani irin hidima. Wani abun ma kafin ta yi musu shi yake yi. Komawa gida ya zo kenan. Kaga Hanan ce ta kira ni, ta ce mini an koma daga strike. Kan shi kawai ya ɗaga ya kalle ta, ya ci gaba da abin da yake ba tare da ya ce uffan ba, kamar bai ji abin da ta ce ba. Duban shi kawai ta ƙara tana tabbatar da ya ji, amma bata san me yasa ya yi banza da zancen ba. Ta ja baki ta yi shiru, ta ci gaba da sabgarta, sai dai duk jikinta ya yi sanyi. Har suka zo kwanciya jikinta a mace yake, yayin da shi kuma a lokacin bai ce mata komai ba, sai da ya gama addu'an kwanciya ya shafa ita ma ya shafa mata, ya jawo ta jikinsa a hankali can ƙasan makoshi ya ce da ita, "Ƙarfe nawa? Kar ki zafafa da yawa ba, kar ki saka buri da yawa akan wannan lamari. Allah ya sani, ni kaɗai na san abin da nake ji a zuciyata akan ki. Ki ci gaba kawai da addu'a akan ci gaba da karatunki a Wudil. Idan babu alkhairi, Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi." Gabanta ne ya mugun faɗuwa, tana tsoro da fargaba kar ya ce ba za ta koma ba, amma duk da haka sai da ta danne kawai, domin tun da dai shine silar komai, hatta karatunta, ba za ta damu akan haka ba. Da daddare ta tashi a firgice sakamakon mafarkin da ta yi, Daɗi ya cika ana ta kuka, shi kuma yana zaune yana ta bin mutane yana ba su haƙuri, ita kuma wai sai ta faɗi tana kuka. Ya ɗaga ta yana cewa ta faɗi fa akan maciji, sai gashi ko maciji ya sare shi, shi ma ya faɗi. Nan kuma aka yo kan shi ana jijjiga shi, amma haka ya daina motsi. Tana cikin bawa Khalifa labari kawai ta sake kuka. Har ga Allah zuciyarta ta yi gida. Sannan da ƙyar ya lallaɓa ta, ya sake mata bayani na sharrin mafarki ne kawai, inda ya sa ta ta yi alwala, ya alwala, suka yi nafila har asuba, inda ta yi sallah bacci ya ɗauke ta. Tana farkawa layin Daɗi ta kira, ba da jimawa bai ɗaga. Ajiyar zuciya ta sauke, ta soma gaida shi, inda yake amsa mata. Ta tambaye shi jiki, ya ce da sauƙi, dan bai taɓa jin daɗin jikinsa irin na yau ba. Sun yi hira mai tsawo shi da ita kafin su yi sallama. Ta ce ya gaida mutan gida, ya ce za su ji, domin Safiya ce mutumiyarta, Safiya ma mutumiyarta na kan hanya za ta zo. Shi kenan za ta zo masa da dahuwar nama. Tana dariya ta ce, "Daɗi, to idan ta zo ka ce ta rage mini nema." Yayi dariya yana faɗin, "Shi kenan za ta ji, sai wani lokaci zan sake kira insha Allahu. Allah ya bamu arorai, amin." Daga haka suka rabu. Khalifa na tsaye a kanta yana kallonta da dariya. "Yar Daɗi, kin kira shi kin ji daɗi ko kuma kin ji lafiya lau? Sharin mafarki ne haka kawai dai jiya kika birkice. Ina shirin da asuba a ɗan san mini na ɗana, aka hana ni." Juyo ƙwayar idanunta ta yi cikin kunya tana murmushi. "Hankalina ya tashi ya Khalifa, ina son Daɗi." Gefen ta ya zauna, mutum ne na ƙwarai sosai. Daga haka hiran Daɗi ya ɓalle tsakaninsu, kowa yana tuno da alkhairin shi a gare shi. A wannan ranar dai kam dai da yamma tare da Anti Rukayya suna hira, inda Khalifa ya zo yake shaida mata ta shirya, nan da awa 1 za su wuce Najeriya. Da mamaki Anti Rukayya take kallon shi, ba ita ba har Aisha. Ta ce, "Lafiya dai ko?" Ta tambaye shi. "Lafiya, aiki ne kawai ya taso mini a kamfani, kiran gaggawa ne." "Au, to na ji daɗi." Ta yi magana tana ajiyar zuciya. Ita dai Aisha zumuɗi kawai take ji wadda ya shammace ta za ta ji daɗi ranar da za su koma gida. Ta miƙe zuwa ɗakinsu da zummar ta haɗa musu kaya. Wani irin jiri ne ta ji yana neman kayar da ita, sai da ta ga tarin al'umma da Da rumfuna ba kaɗan ba lokacin da ta gansu bayan da suka iso ƙofar gidan Daɗi zuwa harabar gidan da yake wangale. Tun da suka zo gidan ta gama rayuwarta a ciki, tun da ta gama rayuwarta a gidan bata taɓa gani an wangale ƙofar gidansa haka ba. Ya Khalifa, me yake faruwa? To, kar dai ku ji haka, mun dawo Najeriya fa. Menene ke faruwa a gidan haka? Ta tambaye shi da tsoron amsar da zai fito daga bakinsa. Saukar mu kenan fa, nace miki bari na kawo ki ki ga jikin Daɗi domin hankalinki ya kwanta. Wataƙila maƙota ne ke sha'ani ko kuma ɗaurin aure ake, amma dai kin san me za a yi, ki je ciki ina jiran ki, idan kun gaisa ki zo mu tafi. Ta amsa da to tana fitowa bayan ya buɗe mata murfin mota da kanshi. Ta dinga ji tamkar za ta faɗi, ƙafafuwanta sun mata nauyi sun yi laushi tamkar ba a jikinta ba. A haka ta rinƙa takawa har gida. Ammi ta soma cin karo da ita, mamaki ne ya kama ta, me ya kawo Ammi gidan nan, to menene haɗinta da su? Allah ya ji kan Alhaji, babu shakka an yi babban rashin da aka jima ba a yi irinsa ba. Abinda kunnuwanta ya jiyo mata daga wajen wata mata kenan daga gefe guda can wani rumfa wadda suke gaisuwa. Bata gama jin wannan ba ta dinga jin ihun Asma'u tana kiran sunan Daɗi. Da hanzari ta taka ta shiga cikin gidan don jin ba'asin abin da ke faruwa. Sai kawai ta ji gangar jikinta ya kasa ɗaukar ta, ji ta tana sulalewa ƙasa. Daga haka bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Sai lokacin da ta farka ta dinga bin mutane da kallo, daga bisani ta gano a asibiti take. A hankali abubuwan da suka faru ya fara dawo mata, ta fashe da kuka tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali wadda hakan ya fargar da Khalifa da ke saman abin sallah cewar ta farka. Baki ɗaya hankalin shi a tashe, da hanzari ya isa gabanta. Ammi da ke zaune can kan kujera ta taso da sauri ta ƙariso ta dakatar da Khalifa da ke shirin ɗaga ta. Tamkar menene ta zauna, sai ya fasa ya tsaya saitin kanta yana shafa somar kanta. A hankali yake taya ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsawon wani lokaci bai hana ta kuka ba, haka kuma ba su fasa maimaitawa ba a tare da shi. Daga bisani ne ta yi ajiyar zuciya take cewa da gaske ya Khalifa Daɗi ya mutu? Dama sallama muka yi da shi jiya kenan a waya. Ganin shi ma ba a nitse yake ba can saboda yanayin da Aisha ke ciki, wadda ya sanya Ammi ta matso. Allah sarki, gashi shi ma ba a nitse yake ba. Allahn da ya halicce mu shi, Allahn da ya halicce shi ya fi mu san shi, ya fi mu kuma sanin dalilin da yasa ya ɗauke shi. Kada mu yi wa Allahn da ya ba mu shi butulci a rayuwa. Ta gyaɗa kai tana godiya tare da ci gaba da ambatan sunan Allah wadda ya dafa mata ta samu nutsuwa. Sai da Ammi ta tabbatar ta nutsu ta taimaka mata ta zauna. Khalifa ne ya sa ɗaya daga cikin yaran shi suka yi wa likita magana. Magana ne kawai dalilin da likitan ya zo ya sa, dalilin kenan da ma ya sa Khalifa ya kawo ta wannan asibiti. Ta tabbatar mishi komai ya koma normal, sai dai an tabbatar mishi komai ya koma normal, ya kiyaye da damuwa da ɓacin rai. Aka rubuta mata sallama. Gidan Ammi suka wuce kai tsaye, ta yi wanka ta shirya, hankalinta baya jikinta, ta matsa a kai ta gidan makoki. Haka Khalifa ya ɗauke ta ya kai ta. Karon farko da ta sake sallama wa Allah lamura kenan, wadda ta tabbatar da lallai mutum ko shi waye ba a bakin komai yake ba. Kwana ɗaya ta Momi da Asma'u sun fi kowa fita hayyacinsu, tausayin kanta ne da tausayinsu ya kama ta. Kuka ta yi sosai, ta manta da duk wani nishaɗi da sharaɗin da likita ya gaya mata. Anti Safiya ce kawai ta yi ƙarfin halin lallashin su, har Momi ce ke cewa Aisha ta yafe mata saboda a gabanta ita da Daɗi da Asma'u ya rasu. Sun yi mugun tsorata matuƙa da yadda mutuwa take fitar da rai ba na wasa ba ne. Hakika kuma duk wani ɗan adam lallai sai ya taɓa wannan ya ji a jikinsa. To sai dai fata Allah ya sa mu dace kawai shine abin da za mu yi. A nan Khalifa ya barta, kullum sai da daddare ya ɗauke ta su koma gida. Har lokacin Aisha bata daina kukan mutuwan Daɗi ba, sai dai takan yi shi a ɓoye yadda Khalifa ba zai gani ba. Hankalinsa yakan tashi, duk wani ƙoƙarinsa yana yi don ganin ta sake. Ita kanta bata san me ke damunta ba, hatta taste ɗin bakinta ya sauya tun daga ranar da aka yi mutuwar. Ranar sadakar uku kuwa Inna Yalwa suka zo ita, tunda Aisha ta ganta ta lura ta sauya, sai dai kawai ana hira ne take ji ba ta da cikakkiyar lafiya ne. Ai kuwa ba a yi ba a zahar ba umminta ta iso ita ma da su Basma. Ita kanta mutuwar da ya dake ta, ta so ƙwarai a ce Allah ya haɗa ganawarsu da mutumin da ya ceci rayuwar ‘yarta. Ta so sosai ta masa godiya.
Ko da sau ɗaya ne a rayuwarta, amma Allah bai nufi hakan ba. Shiru ɗakin ya ɗauka dukansu baki ɗaya, baka jin komai sai muryar baiwar Allah da ke harabar gidan tana wa'azi akan mutuwa. Tun daga lokacin da mala'ikan mutuwa zai ɗauki ran bawa har izuwa lokacin da za a gama komai na kwanciyar kabari, mala'iku su soma jin yadda ake komai da komai. Alhamdulillah, duka duka a nan zan dakata a cikin littafin mu mai taken Ɗaurin Ɓoye, kashi na 41 ya zo ƙarshe. Mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma a tare suke, ta iya yiwuwa har izuwa na ƙarshe na abin da ya rage a labarin.